Aiki bai isa ba. To shi ma'aikin ne faɗa ya isa. To amma bari kafin mu je kan ma'aiki kuma mu tabbatar muku cewa sun fa sun kai Ibnu Taymiyya wani matsayi da ma'aiki bai samu ba. Za ku gane a rubuce a cikin littafinsu, yanzu zan gaya muku. A cikin Madarijus Salikin, a cikin Madarijus Salikin, a shekara ta hijira 702. Don Allah kowa ya nutsu ya saurari abin da muke faɗa saboda a fahimci me nake nufi. A shekaru 702, Ibnu Qayyim al-Jawziyya yake cewa: ثم أخبر الناس والأمراء سنة 702 لما تحرك التتار وقصدوا الشام. Ibn Taymiyya ya ba wa mutane da sarakuna a shekara ta hijira 702 labarin cewa lokacin da Tattar suka tashi suka fuskanci ƙasar Shamu da yaƙi. Ibn Taymiyya ya ce, ya fito ya ce musu, ya ba su labari, ya ba wa suwa sarakuna da kuma sauran mutane cewa me? Annad da'irata wal hazimata alaihim, rashin nasara ta yau akan wa'an zo su yaƙe mu, wa anna dhafara wan nasra lil muslimin, nasara kuma ga musulmai ne. Wa aqsama ala dhalika aksara min 70 yaminan, ya rantse rantsuwa ɗaya ɗaya har so 70, fiye da 70. Zan faɗe shi ne a babin ta haƙiƙi, tabbas ne zai faru, ba a babin ta'aliki ba, ba a babin mai yiwuwa ba. Sai ya ce falamma aksaru alayya, da aka ce mun ka ce insha Allah, an yawaita ce mun ka ce insha Allah, ka ce insha Allah, sai na ce kai ku bari mana. Kataba Allahu fil lawhil mahfuz annahum mahzumuna fi hadhihi al-karra, a wannan karan, a wannan zuwan tahowa da suka yi na yanzu nan fa, Allah ya rubuta a lauhul mahfuzu cewa ba za su samu nasara ba. To ya za a yi ma'aiki ya ku karyata shi da ya ce na ji motsin rubutun alkalamin kudura, kuma an rawaici hakan a cikin Bukhari, kun cewa ma'aiki ƙarya yake yi, kuma kun zo kuke ƙoƙarin ku tabbatar Ibnu Taymiyya abinda ma'aiki ya gagara ya ji na alkalami, rubutun alkalami, shi ya je ya ga abinda aka rubuta, ya zo yana ba da labari. An gane maganar nan? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ma ganin lauhul mahfuz yayi ba fa, cewa yayi rubutun da ake yi da motsin alkalamin yake ji, suka ce ƙarya yake yi. Ibnu Taymiyya da aka rubuta alƙalamin nan da ya rubuta, Ibnu Taymiyya ya leko ya ga abin da aka rubuta, shi kuma yayi gaskiya. Mutane ne akwai gaskiya a addinin su?
Wane mutum maƙaryata ne.
Eh?
Maƙaryata ne, Allah ya isa.
Sai kuma ya ce wa at'amtu ba'd al-umara'i halawata an-nasr qabla khurujihim ila liqa'i al-aduwi. Ibnu Taymiyya ya ce na bawa wayansu sarakuna ɗanɗanon nasara kafin su fito yaki, na gaya musu za su samu nasara. Wa yadkhulu alayya ashabi fa ara fi wujuhihim wa a'yunihim umuran la adhkuruha lahum. Abokanai na za su shigo min gida, in kalli fuskansu in gaya musu abubuwan da ke cikin zukakensu. Yace wa Ibnu Qayyim ya ce wa akhbarani bi umurin batina ghayra marra takhtassu bi mimma azamtu alayhi wa lam yantiq bihi lisani. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ni kaina Ibnu Qayyim al-Jawziya, Ibnu Taymiyya yana bani labarin abin da ke cikin zuciyana wanda ban furta shi daga bakina ba. Sai ya ce wa akhbarani bi ba'd hawadith kibar tajri fil mustaqbal lam yu'ayyin awqataha wa qad ra'aytu ba'daha wa ana antaziru baqiyataha.
Har ma ya bani labarin wa'yansu abubuwan da za su haddasa, za su wakana nan gaba. Mun ga sauran, mun ga wa'yansu, muna kuma jiran mu ga sauran. Sai ya ce wa ma shahadahu kibaru ashabihi adhafu adhafi ma shahadtuhu ana. Abinda sauran sahabbansa suka gani daga gurinsa na Ibn Taymiyyah na bada labaran gaibu suna da ma yawan gaske, ba zai yi ma mu tara su ba. Adhafu adhafi ma shahadtuhu ana, haka yake cewa. To tambayan da zamu yi musu anan shine, da Bukhari ya rawaici hadisi daga Ibn Abbas cewa ma'aiki yana jin motsin alƙalamin kudura, in kun yi inkarin jin ma'aiki da yayi, ma'aiki da ya ji motsin alkalami, kuma kuka je kuka yarda ganin Ibn Taymiyyah da abin da aka rubuta a cikin Lauhul Mahfuz na alƙalamin kudura, haka ne? Kun yadda ma'aiki, kun ƙaryata ma'aiki da ya ce yana jin motsin alƙalamin kudura, kun je kun yadda da labarin da Ibn Taymiyyah yake bayarwa sahabbansa na abubuwan da ke cikin zukakensu, haka ne? Kun ƙi yarda ma'aiki yana jin motsin alƙalamin kudura, kuma amma kun yadda da Ibn Taymiyyah yana ba da labarin abubuwan da za su faru nan gaba. Kun ki yadda hadisin nan da Ibn Abbas ya rawaito a cikin Bukhari, kun ki yadda hadisi ne ingantacce na cewa ma'aiki yana jin motsin alƙalamin kudura, amma kuma kun je kun yadda da Madarijus Salikin da Ibn Qayyim ya nakalci daga Ibn Taymiyyah cewa yana ba su labarin da zai faru nan gaba kafin ya faru, har ma sun ga wayansu abubuwan da ya ba su labarin, suna ƙoƙarin suna jira su ga kuma wayansu abubuwa da ya ba su labari. To yanzu a hakan yanzu kun ƙaryata Bukhari da abin da ya rawaito daga Ibn Abbas na cewa ma'aiki yana jin motsin alƙalamin kudura, kun je kun yarda da Madarijus Salikin, Ibn Taymiyyah yana ba da labarin abin da ke cikin Lauhul Mahfuz. To wanne ne littafin sunna a gurin su? Littafin sunna a gurin su Madarijus Salikin ne, saboda sun yarda da abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, amma ba su yarda da abin da ma'aiki ya faɗa a kansa ba a cikin Bukhari. To ina da'awar sunnan take? Akwai bokanci da ya wuce wannan? Akwai bokaye da ya wuce waɗannan mutane? Tare da waɗannan ƙarairayi da suka jingina wa malaman sunna da kuma da'awarsu cewa su ne ahlus sunna, a hakan fa suke tadakkuli, suke shishigi su da Ibn Taymiyyah har cikin al'amuran Allah. Yana cewa fa kataballahu fil lawhil mahfuz annahum mahzumuna fi hadhihi al-karra. Ku ji da Allah wannan ƙarairayi. Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz, kai Malam Muhammad, Allah ya rubuta za ka samu nasara a cikin tafiyan naka. In na ba wa wani in ayyana, na ayyana shi, na ce kai a wannan yaki kaza, a guri kaza, a hali kaza, za a baka nasara. Haka aka rubuta a cikin Lauhul Mahfuz. Dan Allah ban ga abin da yake a rubuce a Lauhul Mahfuz din ba? Na gani. In har na faɗi haka, to Ibnu Taymiyyah abin da ya yi musu kenan. Amma kuma suka yadda. Shi da yake ƙoƙarin ya ƙaryata ma'aiki da sunana, amma bai isa ya ƙaryata Ibnu Taymiyyah da wannan maganan ba. Yana ƙoƙarin ya ƙaryata ma'aiki da sunan ni yake ƙaryatawa, amma bai isa ya ƙaryata Ibnu Taymiyyah da abin da ya faɗa a nan ba. Kuma in sun fito sai su yaudari mutane saboda sun samu tumakai wayanda ba su da mai kiwo, kawai 'yan titi ne aka tattara. Tumakai ne ba su san ma ina suka dotsa ba. An same su, an yaudare su, an kuma gaya musu maganganu ba kai ba gindi akan malamai, akan malaman ahlus sunna wal jama'a. Aka ƙaryata masu gaskiya, aka gaskanta masu ƙarya.
Aka ha'inta, aka nasabta masu amana zuwa ha'inci, aka nasabta masu ha'inci zuwa amana, suka mai da kansu su ne masu faɗa a ji a cikin addini, kuma su ne iyayen ƙarairayi ga iyayensu. Yanzu don Allah, in kai namiji ne da ka isa namiji, ka isa kuma za ka yi iya ka yi magana, ka isa kuma ka yi da'awa, ka isa ka yi da'awar kai ɗan sunna ne, ka isa ka yi da'awar za ka iya faɗa wa mutane gaskiya, ka isa ka yi da'awar cewa za ka faɗa wa wa'annan tumakan gaskiya.
Ladidi ne shi. Dan sona ne.
Don Allah ka buɗe wannan shafi, kamar yadda ka jingina min maganan ma'aiki ka ƙaryata shi, ka buɗe wannan shafin ka ƙaryata Ibnu Taymiyya in ka isa, in ka isa.
Ladidi ne shi. Ladidi ne shi. Ladidi ne shi.
Shin ko littafin ne babu shi a gurin ku? Ƙarya kuke. Madarijus Salikin akwai shi a yanzu haka, akwai shi a gurin ka. Madarijus Salikin akwai shi. An baka da shi ma, ka tambaye tumakan da suke gaban ka, za su baka amsa. Na biyu, ko ba ku san fejin da yake magana akan matsalan nan ba, ƙarya kake, ka sani. Ko kuma ka gagara buɗe gurin ka karanta musu ne? Wannan shine saboda kar mashru'in nan, kar assignment ɗin nan da aka baku na yaudaran mutane, na ci da addini, kar ya faɗi. Saboda haka ba za ka iya yi ba. Wallahi na rantse ba za ka iya yi ba. Dutsen Tanshi, Dr. Jaki, wallahi ba za ka iya yi ba. Don Allah in ka isa, kamar yadda ka sa kasa ƙina kake ƙaryata ma'aiki da sunana, don Allah ka buɗe wannan littafin. Wannan ai dama ƙarya kai, an sani, duniya duk ta sani ƙarya kake yi da cewa ni nake faɗawa kaina. Amma wannan fa gashi, ka san Ibnu Taymiyya shi ya faɗa, ka san Ibnu Qayyim shi ya rubuta, ka san kuma littafin akwai shi, mai yiwuwa ma akwai shi a gurinka, kuma ka san fejin da ake maganan nan, amma ka gagara ka buɗe ka karanta wa duniya su ji abin da kake jingina.